Ta ƙi amincewa da buƙatar yin amfani da hanyar sadarwa wajen tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta hanyar amfani da intanet da kuma haramta wa masu sayan ƙuri'a tsayawa takara na tsawon shekaru 10, matakan da suka janyo cece kucen jama'a a faɗin Najeriya.
Ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar ADC da ke yi na samar da tiketin takarar shugaban ƙasa tsakanin Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso na ƙara ƙarfi gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Sai dai shugaban jam'iyyar ADC ya rage mahimmancin wannan yunkuri, sai dai magoya bayan haɗakar da ake shirin yi na cewa tikitin zai baiwa 'yan hamayya gagarumar dama ta doke jam'iyyar APC mai mulki. Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso sun taɓa tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar Labour da NN wannan su. Tun kafin zaɓen dai shugabannin biyu sun yunkurin samar da wata haɗaka tsakanin su, amma tattaunawar ta rushe sakamakon saɓani kan wanda zai samu tiketin takarar shugabancin ƙasar.
To shi kuwa tsohon ɗan majalisar wakilai Honorable Lawan Gudaji Kazaure ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa zaɓen shekara 2027, inda ya ce burinsa ya ta'allaka ne kan shigar da matasa cikin harkokin mulki. Kazaure, wanda ya wakilci Kazaure da Roni da Gwiwa majalisar wakilai daga jihar Jigawa, ya yi wannan bayani ne a wata hira da ya da DW Hausa, inda ya da cewa Najeriya na buƙatar sabon salon shugabanci wanda ke ɗaukar matasa a matsayin muhimmin ɓangare na yanke shawara, yayin da cewa yawancin matsaloli da ƙasar nan ke fuskanta na buƙatar shugabanni masu hangen nesa domin magance tilin ƙalubalen da ake fuskanta.
Lokacinmu ya yi da ya kamata a gwada mu, mu ma mu a ga irin gudunmawar da za mu bada. Don haka matasa suna kallon kujerar shugaban ƙasa nisa gare ta, tana da wahala, sai mai arziki, sai mai kuɗi, kowa yana tsoron ya fito wannan takara. Don haka ni na yanke hukunci zan fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a shekara ta 2027 in muna raye da rai da lafiya.
A wani labarin kuwa, a ɓangaren rahotannin aikata laifuka da sha'anin tsaro, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da lambobin waya da al'umma za su riƙa amfani da su wajen kai rahotannin masu safarar miyagun ƙwayoyi da dillalansu a ɓoye cikin garuruwansu. Mai magana da yawun rundunar, Abdullahi Haruna Kiyawa, shine ya sanar da hakan ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook da aka tabbatar. Sanarwar ta janyo yabo daga al'ummar jihar Kano, inda da dama suka yaba da ƙoƙarin rundunar da daƙile yawaitar sha da safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Rundunar ta kira ga jama'a da su riƙa amfani da lambobi da suka haɗu da 08060966607 da kuma lamba 08030823072 wajen bayar da bayanai, tana mai tabbatar da cewa za a kiyaye sirrin waɗanda suka bayar da rahotannin.
To a gefe guda kuma, bataliyan don sojin saman Najeriya 81 ta ce za ta binciki zarge-zargen da ke nuna cewa wasu jami'an soja na kare masu farar miyagun ƙwayoyi a yankin Apapa Iganmu na jihar Legas. Hakan dai na zuwa ne bayan zargin da shugaban karamar hukumar Apapa Iganmu, Jimo Saliu, ya yi, inda ya ce wasu manyan jami'an soja na ba masu farar miyagun ƙwayoyi kariya a yankin. Saliu ya yi kirarin cewa wani wuri da ake kira gidan drama da ke kusa da gabar teku, wanda ke kusa da barikin sojoji na Tego, ya zama cibiyar safarar miyagun ƙwayoyi. Ya kuma bayyana yankin a matsayin mafakar 'yan daba da masu sayar da kayan sata tare da aikata sauran laifuka.
Gwamnonin jihohin Kwara da Kogi, Abdulrahman Abdulrazak da Usman Ododo, da gwamnan Ekiti Biodun Oyebanji sun ziyarci waɗanda suka jikkata a harin ta'addanci da aka kai a makon da gabata a ƙauyen Woro, yayin da suka samu kulawar gaggawa a asibitin gwamnati da ke birnin Ilorin. Ziyarar ta biyo bayan harin da aka kai a ranar Talata a Woro da ke da yankin Nuku, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 100 tare da tilastawa mazauna yankin barin gidajensu, lamarin da ya haifar da damuwa kan tsaro a yankin arewa ta tsakiya. Gwamna Oyebanji ya bayyana harin a matsayin abin takaici tare da nuna goyon baya ga gwamnati da mazauna jihar Kwara. Ya kara da cewa jihohin uku za su ƙarfafa haɗin gwiwa domin yakar ayyukan laifuka na iyakoki tare da barazana ga al'ummomin yankunansu.
Ita kuwa ƙungiyar 'yan awaren IPOB ta sanar da dakatar da dokar zaman dirshan a gida a dukkan ranakun Litinin da aka saba yi a faɗin yankin kudu maso gabas, biyo bayan umarnin jagoranta Nnamdi Kanu, wanda zai fara aiki daga yau Litinin 9 ga watan Fabrairun 2026.
Mai magana da yan ƙungiyar Emma Powerful ya ce an sanar da wannan mataki ne da cikin wata sanarwa wadda aka fitar ranar Lahadi, wadda ta fito kai tsaye daga Nnamdi Kanun. Dokar zaman gida da kowane mako kenan wadda aka fara aiwatarwa tun a watan Agustan shekarar 2021 an kafa ta ne a matsayin nuna damuwa kan dawo da Nnamdi Kanu zuwa Najeriya da tsare shi da aka yi, wanda ya janyo tsayawa harkokin kasuwanci a dukkan ranakun Litinin a yankin. Ƙungiyar ta ce sabon umarnin na nufin mazauna yankin su dawo da ci gaba da harkokinsu na zamantakewa da kasuwanci a ranakun Litinin kamar yadda aka saba yi a baya.
A fannin siyasa, a fannin shari'a kuwa, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi ya yi gargaɗin cewa babbar lambar ƙwarewar lauyanci ta SAN za a iya janye ta a kowane lokaci idan aka yi amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba. Fagbemi ya yi wannan gargaɗin ne a Legas yayin wata liyafar cin abincin dare da ƙungiyar manyan lauyoyi ta Najeriya ta shirya domin tunawa da cika shekaru 50 da kafuwar ƙungiyar ta SAN. A cikin wata sanarwa da ofishin sai fitar, ministan ya lura cewa wasu masu riƙe da matsayin suna amfani da lambar kwarewar ta hanyar da bata dace ba, inda ya jaddada cewa irin wannan tunanin ba daidai ba ne a ƙarƙashin dokoki da ake da su.
To agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 a garuruwan Harbau da 'Yan Mamman, dukkanin sa Tsanyawa. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake saurara daga nan Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM. A dakace mu.
Arewa Radio. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Babban burin ɗan adam a rayuwa shine ya mallaki muhalli nasa na kansa, domin ko ba komai akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda masu magana kan ce, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan shine tunaninmu a Masala Homes and Development Limited. Ku tuna fa, a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Domin cimma wannan buri naku, ƙofar mu ta Masala Homes and Development a buɗe take. Ku zo mu yi mu'amala da ku cikin amana da samun rangwame. To tuna ba, sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu ne Masala Homes and Development Limited, masu tafiya daidai da zamani. Masha Allah. Don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfaninmu na Masala Homes and Development Limited da ke 3 Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes, amintattu akan harkar filaye.
Albishirinku masu harkokin jigila da aike-aiken kaya har ma da tafiye-tafiye ciki da wajen Kano ko ma Najeriya. Ku zo ga kamfanin AAU Chamo International Business Agency Services Limited, masu biyan buƙata ba ɓata lokaci, su kai muku kaya ko saƙo kafa da kafa, hannu da hannu, ba tsaiko ba tsada. Sauke manhajar mu mai suna AAU Logistics yanzu kan waya. Ku fara ganin aiki da cikawa wata ribar kafa daga ko ina a birnin Kano. Muna kai muku saƙo a farashin 1,000 kacal cikin matuƙar aminci da ƙwarewa. Hakanan muna yi muku ayyukan visa, tikiti, inshora gami da sauran al'amuran tafiye-tafiye sumul-sumul, haɗin gwiwa da jiragen Umza Airline. Muna kan yanar gizo shafin www.aauchamo.com.ng da kuma lambar kira ko WhatsApp 09168340588. Sannan kai tsaye muna da ofisoshi a biranen Kano, Abuja, Lagos, Kebbi, Yola, Ilori, Maiduguri da Sokoto. AAU Chamo International Business Agency Services Limited, domin sauƙi da inganta hada-hadar ku a gida da ko ina faɗin duniya.
To madalla, barka dawo daga sashen tala labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka. A ƙetare, direbobin jiragen ƙasa Sifaniya za su fara yajin aiki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar a yau Litinin kan damuwa da suka nuna game da tsaron hanyoyin jiragen ƙasa na Sifaniya. Yajin aikin da yana zuwa ne bayan aukuwar wasu haɗura biyu masu muni a watan Janairu, ciki da wanda ya faru a yankin Adamus wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 46, da wani kusa da birnin Barcelona da ya kashe direba ɗaya tare da jikata wasu da dama.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar yi wa kamfanoni rajista ta ƙasa CAC ta ce ta cire sunayen kamfanoni sama da guda 400,000 da ba sa aiki ko kuma ba sa bin ƙa'idojinta daga cikin rajistar ta a shekarar 2025. Babban magatakardar hukumar Hussaini Magaji shine bayyana hakan yayin wani gangami da hukumar ta shirya a ƙarshen mako a Abuja. Magaji ya ce an ɗauki matakin ne domin kare inganci da amincin rajistar kamfanoni da hukumar ke yi a faɗin Najeriya. Ya kuma ce hukumar tare da haɗin gwiwar hukumar bunƙasa ƙananan sana'o'i ta ƙasa SMEDAN ta sauƙaƙa rajistar kasuwanci kyauta ga 'yan kasuwa 250,000 domin tallafawa ƙananan sana'o'i a faɗin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasa Erling Haaland ya ci ƙwallon bugun daga kai sai mai tsaron raga a ƙarin lokaci da aka bayar yayin da Manchester City ta doke Liverpool da ci 2-1 a filin wasa na Anfield, lamarin da ya rage tazarar da Arsenal ke gaba da ita a teburin gasar Premier zuwa maki 6. Liverpool na dab da samun nasara, sai dai dan wasa Bernardo Silva ya samu nasarar jefa ƙwallo a raga a kusan ƙarshen wasan bayan da Dominic kenan ya fara jefa ƙwallo ga masaukin baki da ga bugun tazara. Ranka ta kab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar mutane sama da 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya faru a jihar Kano. Majalisar Dattawa za ta yi zaman gaggawa akan cece-kucen da ya biyo bayan kin amincewarta na tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta intanet. Yunƙurin haɗa Peter Obi da Sanatar Rabi'u Musa Kwankwaso domin yin takara cikin jam'iyyar ADC na ƙara yin ƙarfi. Daga ƙetare kuwa, direbobin jiragen ƙasa a ƙasar Sifaniya za su fara yajin aiki a faɗin ƙasar saboda lalacewar da fannin sufurin jiragen ƙasa ya yi.
Gobe da sammako wai kaza ta ji shi ƙaddare, gobe da sammako.